To waɗannan nassoshin da makamantansu shi yasa malaman musulunci suka tattauna shi mani najasa ne ko ba najasa. Abin da ya yi shahara a nan wajajenmu, musamman da yake Malikiya ita ce mazhabar da ta yi shahara a babin fiqihu, za ku ji su malaman Malikiya sun tafi akan cewa maniyi najasa ne. Da haka a wajensu idan rigarka na da maniyi, in kai sallah da ita, kai sallah da najasa. Duk abin da yake hawa akan mutum na hukunci na wanda ya yi sallah da najasa za su ɗora maka shi. An fahimci wannan? Gini kan me? Gini kan hadisin da ya nuna cewa Annabi yana wankewa alayhi salatu wassalam. Suka fassara wannan wankewar da cewa dan yana najasa ne ake wanke shi. Waɗannan hadisan da ke cewa Aisha ta karkare bayan ya bushe, sai su ce a wannan aiki ne na Aisha ta karkare, ba lalle ba ne zaman to Annabi ma ya sani. An fahimci wannan? Kaga wannan takallufi ne, wannan magana mai rauni ce. Kaga muƙaddara Annabi bai sani ba alayhi salatu wassalam, kasantuwar Aisha ta kankare najasa daga rigar shi, ya ɗauka ya je ya yi sallah, ai wahayi zai zo ya mai bayani. Dalilin da ke nuna inda bai sani ba kuma ya zamanto najasa ne, wahayi zai mai bayani. Hadisi a Sunan Abi Dawud, Annabi alaihi salatu wasallam yana sallah da takalmi da sahabbai, yana liman yana da takalmi. Can sai sahabbai suka ya cire takalmin, kowa da yake baya sai kowa ya cire takalmi. An fahimci wannan? To bayan yi da sallah sai Annabi ya tambayi sahabbai, kuna sallah kun cire takalmin ku, me yasa? Alaihi salatu wassalam, me yasa kuka cire? Suka ce a mun ga kana sallah ka cire naka takalmi, shi yasa kuma muka cire namu. Sai ya ce a'a, ni ina cikin sallah ne mala'ika Jibril ya zo wajena ya ce min takalminka suna da najasa, ya ce shi ne sai na cire su. To kaga nan da yake najasa ce Annabi zai yi sallah da ita alaihi salatu wassalam, sai zamanto wahayi ya sabko ya gaya mishi. Kenan da a ce mani najasa ne, Aisha ta karkare, Annabi bai sani ba, Allah ba zai bar shi sallah da najasa ba. An fahimci wannan? Sannan abu na biyu, in ka tattaro riwayoyin hadisan, za ga waɗansu riwayoyin da suke cikin Sahih Ibn Hibban, za ga cewa wani lokacin ma Annabi yana sallah take ganin mani, yana sallah ta kama wurin ta karkare, ta karkare, ci gaba da sallar shi. Kenan zancen cewa bai sa an yi ba, wannan maganar babu ta, dan sanin shi aka yi wannan. Kenan wannan magana ita ce ta fi shahara a wajen mutane cewa maniyi najasa ne, kuma magana ce mai rauni, magana ce take mai rauni. Ai kai yanzu ka dubi dan adam yadda Allah ya karrama ka, a ce da najasa aka halicce ka. Allah ya ce wa laqad karramna bani adam, haka ne ko? Allah ya ce ya karrama dan adam, ya darajanta dan adam. To kuma sai aka ce da najasa aka yi ka. Yanzu wani kan ke cewa kai assalamu alaikum najasa, ya za ku kwashe da shi? An fahimta? Da haka ɗan adam ba najasa ba ne. Sannan ba dan Annabi ya wanke ke nuna cewa najasa ba ne. Akwai abin da za ka wanke shi ko da ba najasa ba ne. Yanzu me kake tsammani idan ɗanka ya yi maka amai ko ya maka tumbudi, za ka yi to da shi haka za ka yi ta yawo? Wannan ashe wannan wani zai iya ma matsalar amai ma akwai tattauna a kanta. Ɗauko miya, ka sha miya, ka sha kajinka ko zabi ko ka ci nama, hannunka shaɓe-shaɓe sai miya ta zubo ma, za ka hito da shi kana yawo? Za ka wanke ai. Wannan wanke wannan nuna miyan najasa ce? Baya nuna. Haka misali majina ko kaki, da wani zai hato majina ta kwaɗo ga rigarka, ba za ka ji daɗi ka zo cikin mutane ba ana ganin ta gare ka. Haka ne? Za ka shahi. To shahewa ɗin nan bai nuna cewa dan tana najasa ne. Da aka wanke wanda Annabi yake wa mani alaihi salatu wassalam ba dan yana nuna cewa mani najasa ba ne. Waɗansu daga cikin malamai suka ce mani najasa ce amma ba mai ƙarfi ba, kamar 'yan Hanafiya suka ce su abin da suka ce mani najasa ne saboda gashi dai Annabi ya wanke alaihi salatu wassalam, sannan kuma Aisha ta kankare shi. To kenan najasa ce amma ba mai ƙarfi ba wadda Na wadatarwa a wajen gusar da ita. Wanda ita ce fahimtar ɗan Hanafi. Wannan magana ta biyu kenan. Magana ta uku ita ce maganar malaman da ke cewa mani ba najasa ba ne kwata-kwata. Kuma wannan ita ce magana mafi inganci, cewa maniyi ba najasa ba ne, sai dai a babin tsabta da babin tsare kai da babin kiyaye mutunci da ruwan huska, wannan in ya zama to mani ya taɓa tuwonka sai ka wanke. Amma da za a samu mutum yana da rigar shi na da mani ya yi sallah da ita, ya sani ko bai sani ba, da gangan ko ba da gangan ba, sallar shi ba ta da komai. An fahimci wannan? Da zai zo ya yi sallah kan dara wadda adda mani, ha, in dai mani ne kadai ke gare ta, sallar shi tana nan, ba abin da ya shafi ta. Wanda ta ce sahihiyar magana. An fahimci wannan? Yawwa. Na daga cikin abin da ke tabbatar da waɗannan wannan nassoshin da muka karanta. Sannan malamai suka ce inda mani da jasa ne, karkarewa kare ba ta wadatarwa. Yanzu misali, idan ka ɗauki bayan gari, idan ya taɓi tuwonka dan ya bushe ka sa wani abu ka karkare, wannan yana wadatarwa? Bai wadatarwa, dole sai ka wanke. Kenan wannan shi ke tabbatar da cewa tunda annabi an karkare mishi alaihi salatu wassalam, to wannan ya nuna cewa mani nan ba da jasa bai. An fahimta? Musamman wurin wankewa ɗin, waɗansu malamai na cewa lokacin da yake wankewa in yana ɗanye na lokacin yana ɗanye ka karkarewar shi ba za ta yiwu ba. To in yana ɗanye sai ya wanke, in kuma ya bushe sai ya zamanto ya karkare shi kawai. An fahimci waɗannan matsalolin da kyau? Yawwa, kenan daga yau mani ba najasa ba ne. Kar wanda ya sake tambaya mani najasa ne wa mani ba najasa ba ne. Yawwa, in ka ce najasa ne, to kai aka halitta da najasa. Gaskiya hankali na ba zai kwanta ka ce mai an yi da najasa ba. Kuma ko a raye ai yanzu kake raye, annabi ya ga cewa innal mu'mina la yanjus ko innal muslima la yanjus. Ko mani ya hito daga gare ka, ita janaba ba hukunci ne da yake ratayuwa a wuya, ba a bace ba wanda ake iya taba ta haka. An fahimta? Ta yadda za a ce wai in kana da janaba, in an gaisa da kai kenan sai an wanke hannu, ko duk in ka taba ruwa shi kenan ruwan sun lalace, ko kuwa a'a, abin da ya kama da wannan.